أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيقنا وبهجة قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم اجب دعانا. الحمد لله. A wannan yammaci na Laraba, yau muna 17 ga wannan wata mai albarka, watan Zulhajji ko kuma Zulhijja ko shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da ranar 3 ga watan 6 kenan ko watan Jun shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi da mahaifiyarsa Sayyida Maryam alaiha salam. A yau za mu tashi a wannan littafi mai albarka, littafin Ishiriniya. Wannan littafi na Ishiriniya, kamar yadda muka sha faɗa kowane lokaci, wani bawan Allah ne wanda ya yi shi, wanda ya yi littafin ne akan tarihin manzon Allah da mu'ujizar manzon Allah da duk wani abu da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan littafi akwai littafai da yawa da zaka ga da yawa suna da tahmisi kamar wannan, kaga ai tahmisul wasail mutaqabbila aka ce ko shi Abubakar Muhammad bin al-Muhayyib ko kuma bin al-Muhib shine wanda ya rubuta, amma sai aka yi tahmisi aka mai da ita biyar biyar. To ya yi ƙoƙari matuƙa gurin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da gurin kawo martabobi da darajoji na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma in mutum ya karanta littafin ko ya saurari karatun littafin ko da bai jin larabci, zai fahimci wannan bawan Allah yana da adafi tsakanin shi da halaran Muhammadiyya. Ko ji kai ana ishiriniya, in dai kai masoyin annabi ne, to zuciyarka sai ta ansa, sai ka natsu ka ji cewa eh lallai wannan abu da ake yana ƙara maka shauƙi da ƙauna da zimma zuwa ga halaran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Na taɓa kawo kissar wani daga cikin iyayenmu a nan ƙasar Zazzau, Ambassador Nuhu Muhammad, ɗan gidan wazirin Zazzau Muhammadu Lawal. Yana ambasada a Sudan. To motar da yake amfani da ita yana sa kaset ɗin waƙe na Malam Aliyu Na Mangi. Wataran a ofis ɗin nashi sai aka samu wani daga cikin ma'aikatan shi bai jin Hausa kwata-kwata. To sai wani abu ya faru a gidan shi, kamar mu ce ko rasuwa ko wani abu. Sai to wani zo mu je mu gaisuwa. Shi ya shiga baya, wannan ma ya ce ya zagayo ya zauna a baya a gefen shi. Da ɗan sandan shi da direba suna gaba ana tuƙawa. Ka san ambasada a ƙasa kamar shugaban ƙasa ƙasa ne. Yanzu ambasadan Najeriya da ke ƙasar Saudi Arabia ko yake America ko yake Ingila ko yake Japan, kamar shugaban ƙasar Najeriya ne a can. So da haka za ka iya ganin motar shi da tuta na Najeriya, za ka iya ganin motar shi da duk wani abu wanda ya kamata a ce an ba shi na amintaka. Saboda haka suka tafi wurin gaisuwa. Shi direba yana kunna mota, dama ƙasar da Malam Ali Na Mangi. Wannan wanda ke zaune kusa da ambassador Nuhu Muhammad kawai yana ta kaɗa kai, yana kaɗa kai, yana jin daɗin yaba. Zuwa can kawai sai idan shi ya fara cika da hawaye. Sai ya shi ambassador ya ce masa, wane kai baka jin Hausa, ya kuma ana waƙe da Hausa, me kaji yana cewa? Sai ce wallahi bai fahimci komai ba, amma shi dai ya san wannan yaban da ake yi annabi ake ma, kuma duk wanda ya wannan yaban yana da adafi tsakanin shi da annabi. Saboda haka shi ana yaban yana jin wujudan ɗin yaban a jikin shi. Kaman shi yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaman guri ne mai zafi ko mai sanyi. Idan mutum ya zo, Bahaushe zai ji sanyi, Bayarabe zai ji sanyi, Ibo zai ji, kowane kabila in ka zo, in sanyi ake zaka ji sanyi kai ma, in zafi ake zaka ji zafi ko? To haka yaban manzon Allah yake. In dai kai masoyin manzon Allah ne ana yi, wallahi zuciyarka sai ta amsa. Ka san wannan wanda ake magana a kan shi, ake faɗin darajojinsa, wallahi ka san ba ƙaramin ɗaukaka Allah ya bashi a cikin addini ba, ba ƙaramin ɗaukaka Allah ya bashi a cikin halitta ba, ba ƙaramin ɗaukaka Allah ya bashi ga baki ɗaya ga al'ummomi ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To malai yake cewa laqad qasama Allahu siyadata fil azal. Laqad haqiqa fil azal, tun azal azal, tun kamun ayi babu. Malam Rabiu Usman Baba a wani waƙe yake ban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa tun babun babu, babun bata ma san kanta ba. To tun azal kenan. Ita kanta babun a lokacin ba a yi babun ba, balle har babun ta zamanto babu. Wannan shine hakikanin ma'arifa. In ka narka komai ya zama babu komai, halara ce tsabar ta ilahiyya, ba za ka yi hasada ba, ba za ka yi tunanin ƙyashi na abin wani ba, ba za ka kasa gode ma Allah ba, ba za ka kasa natsuwa ba. Saboda kaman hadisin nan na biyu, yanda Imam Ibn al-Arabi Attazi ad-Damrawi almajirin Shehu Tijjani yake cewa hadisin zaka mai fassara iri biyu. Zaka mai fassara da fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In kai baka ganin Allah, to Allah yana ganin ka. Wannan shine matsayi umuman ko matsayi amman gaba ɗaya. Yawancin masu addinai sun yadda ko kai baka ganin Allah, to Allah dai yana ganin ka ko? To an yarda da wannan. Wannan shine matsayi na farko. Matsayi na gaba shine fa in lam takun, sai kai waƙafi, to tarahu sai ka ci gaba. Fa in lam takun, in kai baka ganka ba, ka narke, to sai ka koma cikin halara ilahiya. Ma'ana kai baka, to tunda kai baka ganin ka, balle ka ga kanka a wani abu, dole komai zai koma zuwa gurin Allah. An gane Hausa? Kai baka ga kanka ba, ai sai ka ga cewa ni ga ni suna na Muhammadu. Sannan ka ce to Muhammadu ya sa farar shadda, Muhammadu ya yi kaza, to baka ga ma Muhammadin ba, balle ka ga siffan Muhammadin, balle ka ga suturan Muhammadin. An gane Hausa na Malam Hudu? To so da haka shi Allah in ba ka ga baki ɗaya, Allah kawai kake gani ka huta. Shehu na Shehu Alil Harazimi Allah ya ƙara mishi yadda, kullum yana faɗa cewa shi bai ganin mutanen, bai ganin kanshi, balle ya ga aibin mutane, balle ya magana akan aibin mutane. Bai ga mutumin ba, balle ya ga aibin mutumin. Ya kamata mutane su nemi kusanci zuwa ga Allah, su san me ake nufi haƙiƙa na tasawuf. Haƙiƙan tasawuf shine sallama wa Allah da narkewa cikin al'amarin Allah. Ba riƙe ƙaton carbi ne tasawuf ba, ba zama a ta maganganun da suka wuce hankali shine tasawuf ba. A'a, kai kanka ka fara gyara kanka, ka zama baka, to sai ka samu a halarar Ubangiji. Saboda haka fil azal, tun azal azal, laqad qasama Allahu siyadata, Allah ya riga ya daddatsa ko kuma ya raba ko kuma ya yi matsayi matsayi. Duk matsayin da ka sani tuntuni Allah ya ajiye. Kuma wallahi Malam Muhammadu, matsayin da Allah ya ajiye maka, ko ka nema ko baka nema ba, Allah zai baka. Amma in ka nema, to sai ka samu ƙari. Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Wanda suka kyautata sai Allah ya ba su kyautatatta kuma sai ya daɗa musu. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana faɗa, inda himma da ƙwazo da dagewa shi ke sa a je kusa da annabi, a samu yardan Allah, a wuce ƙudubaniyatul kubra a kai gausiya, to da Shehu Ibrahim ne ba ni ba. A tarihi dai a iya sanin mu a nan kusa-kusa shekara kusan 200 ko sama da haka, ba a yi mutum mujtahidi irin Shehu Muhammad Jibrima ba. Mujtahidi wanda in ya ɗauki adadi Sai adadin ya narke ya zama jinin jikin shi baki ɗaya. Za ka yi zama da Shehu Gibrima, maganar da zai yi bata wuce minti 5, 6, 7 ba kwata-kwata a rana ɗaya. Ko dai yana taƙara, in kuma inda ya je bai ɗauki Alƙur'ani ba, ana tilawa ko ana zikiri ko ana kaza, komai kawai gaba ɗaya kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matarsa take cewa la take cewa kana huluquhul qur'anu, to haka Shehu Jibrima komai nashi alqur'ani, ko karantarwa ko karanta ko zikiri ko kullun haka ake. Shehu Jibrima duk inda gan shi kawai ɗaiɗaikun mutane ne za su iya ce maka sun ga Shehu Gibrima idan shi a rantse yana bacci. Ɗaiɗaiku ne. Akwai Alhaji Ubali da ya rasu ba jimawa, babanmu ne, mutumin Kano. Ya ce wata ran sai da suka yi gardama da wani cewa yana so ya tabbatar shin Shehu Gibrima ko na bacci, don in sun je gidan shi duk daɗe wanda za a yi ba za ka riske shi yana bacci ba. Saboda haka sai suka tafi aikin haji. Shehu Gibrima ya tafi aikin haji, su ma sun tafi aikin haji. To alhamdulillah, yanzu ne za mu ga Shehu Gibrima shin yana baccin ko bai bacci. Aka je Arfa, aka dawo, aka zo Muzdalifa, suka makale ma Shehu Gibrima. An dawo Muzdalifa, duk wanda ya san aikin haji ba wahala a aikin haji wanda take girgiza jiki irin zaman Minan nan. Daga ranar tarwiya an tafi zuwa washe gari a tafi Arfa, a dawo Muzdalifa, a kwana, a je a yi ɗawaful ifada, a dawo a yi jifa. Wannan lokacin komun ƙarfinka, komun lafiyarka, sai jikinka ya motsa. Amma haka yake da suka je suka dawo, su sun ƙosa Shehu Gibrima a zo a yi shimfiɗa inda za a yi Muzdalifa. Aka yi shimfiɗa, suna jiran su ga Shehu Gibrima ya kwanta ya bacci. Shehu Gibrima da yake shimfiɗa da hannunsa kawai sai ya ɗauko carbi. Ƙarar carbin kawai suke, saboda lokacin da duhu ba irin na yanzu da fitilu ko ina ba. Ƙarar carbin kawai suke ji. Sai zuwa can wani lokaci sai Shehu Gibrima ya ɗan numfasa, sai ya ce ma wani daga cikinsu zai rintsa na 'yan mintoci ya tashi. Baccin da Shehu Gibrima ya ce da baccin da tashin gabaki ɗaya in yayi yawa minti 30. Shehu Gibrima a matsayin shi na dattijo a lokacin su suna da ƙuruciya. Amma Shehu Gibrima yana wannan ɗan rintsa ya tashi kawai ya jaddada alaura, sai ya dawo ya ɗora kawai. Daga nan aka tashi aka shiga Maka, aka je aka yi ɗawaful ifada, aka dawo, aka yi sa'ayi ma, aka dawo aka yi jifa, aka Shehu Gibrima gabaki ɗaya rayuwar shi a hidima take kawai. Magana nan da Shehu Ibrahim yake cewa Muhammadu Gibrima zil ma'arifi wajadtuhu shahwatu kulli arifin, ai ba a banza ba ne. Ke Muhammad Gibrima shine a haƙiƙanin ma'abocin ma'arifa. Na same shi duk wani arifi, kullu arifin ya ce, duk wani arifi yana buƙatar ya zama irin Shehu Gibrima. Ba wani wanda Shehu Gibrima ke kallon muƙaminsa, amma kuma kowane arifi shi yana kallon muƙamin Shehu Gibrima radiyallahu ta'ala anhu. To saboda haka muƙami matsayi matsayi ne. Allah ya ce la tarkabunna ɗabaƙin an ɗabaq, ana hawa matsayi bayan matsayi. A kwanakin nan an ta maganganu akan magana Hatimul Auliya, cewa Shehu Tijjani radiyallahu anhu shin shine Hatimul Auliya ko ba shi ba, kuma menene ma'anar Hatimul Auliya ga Shehu Tijjani? An ta maganganu akai. To amma haƙiƙa ya kamata mu fahimci cewa shi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ba muƙami ba ne a gabansa, yarda Allah ce a gabansa. Kai ne kake neman muƙami. Shehu Ali Harazimi na sha ji ba ɗaya ba biyu ba yana faɗa, yana cewa waɗanda ba su kai muƙamin wulaya ba su suke neman karama. Mai muƙamin wulaya shi bai neman wata karama, sai dai karamar ta faru wani ma ya ganin mai, shi ba ita yake gani ba, Allah ake gani. Yanzu in kaga manyan masu kuɗi irin su kaman misali ka kawo Alhaji Abdulsamad ɗan gidan Maulana Khalifa Shehu Muhammad Kibrima, Shehu Isa Rabi'u. Kyalle za ka ga yasa, da wuya gan shi da wata shadda, balle aka ce wannan shaddan mai tsada ce. Amma kyallen kai ka san kyalle dai ba irin naka ba ne.
In ka kalli jikin shi, kai ka san wannan jikin dai ba irin naka ba ne. So da haka wanda ya kai ya kawo baya buƙatar wani koɗa kan shi wani kaza, a'a, wanda bai kai ba shi ke neman a san shi. Shi wanda ya kai ya kawo sai dai ya faɗa na isar da saƙo. A shekarar da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a cikin diwani ya rubuta wa qad tamma fatihi inda mahdi wa qad anat jami'u rijalil gaibi tahta qada'i fama qada'u fi sharqi wal garbi fadfadan ila makkatan illa li shammi shaza'i. A lokacin da yayi wannan, amma yana dawowa ya rubuta risalatu tauba. Bismil ilahi inni tubtu, tubtu lima fa'altu aw ma qultu, tubtu aya hannanu ya mannanu. Ya gama magana akan muƙami. To wannan muƙamin an faɗa ne domin ku ai muku idla'i, amma ba domin shi ya kambaba kan shi ko a ce ya kai ba. Wanda bai kai ba shi yake so a ce ya kai. Wanda ya kai ya riga ya kai, ba za ka dawo da shi baya ba. So da aka Shehu Tijjani radiyallahu anhu a matsayin hatamiyya yana matsayin hatimul auliya. Kuma shi kalmar hatimul auliya ai ta samo asali daga hatimul anbiya ko kuma hatimul anbiya. Qur'ani hatimul anbiya ya ce. Hatimul anbiya nan malamai da yawa tun bayan wafatin manzon Allah, zaka ji fassarar da Imam Ali yayi, zaka ji fassarar da Abdullah bin Abbas yayi, zaka ji fassarar magabata da yawa. Me ake nufi da hatimul anbiya? Hatimul anbiya'i yana iya ɗaukar Hatim na zobe. Ma'ana shi manzon Allah shine cikamakin adan annabawa. Hatimul anbiya'i yana nufin shine nihayatul anbiya'i, ƙarshen annabta. Duk annabawa sun zo kamun shi, amma sai ya zo daga baya kuma ya zamanto shine na ƙarshe, shine mafifici. Wasu kuma suka ce a hatimu ma na sil, akwai abin da ake kira kan sarki. In an yi siyayya ko an yi ciniki ko wani abu na gwamnati, ana manna wani stamp. To shi manzon Allah kaman shi ne stamp ɗin annabawa. So da kaga hatamiyya ɗin tana da ma'anoni da yawa. Wanda ya fara amfani da kalmar hatimul auliya shine Imam Hakim, Imam Muhammad Hakim at-Turmuzi. Imam at-Turmuzi shi an haife shekara ta 285 nake tsammani aka haife shi. Shi ya fara rubuta littafi, ya sa ma littafin suna Hatimul Auliya. A cikin wannan ya kawo hatamiya na walittaka ya take, wane matsayi ne ake kaiwa mutum ya zama ya kai wannan hatimul auliya idan. Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu, mu almajiransa, masoyansa, mabiyansa muna kiransa da suna Sultanul Auliya. Sidi Abdulkadir Jilani, mu almajiransa ne har ila yau, mu masoyansa ne har ila yau. Amma wanda suke ɗariƙan Ƙadiriya suna kiransa da suna Sultanul Auliya. To yanzu kana tsammanin Shehu Gibrima, Shehu Ahmad Tijjani da Sidi Abdulkadir da za su haɗu, akwai wanda zai laƙaba ma kansa wannan Sultanul Auliya? Ai sun wuce wannan matsayin. Ai matsayi ne na baya, mu ne muke ganin wannan a gurinsu. Don mu shine za mu ji daɗi a ce shehinmu da muke ɗariƙarsa ya kai matsayi kaza. Amma su ba wannan matsayin ba ne a gurinsa. Aljanna ma ba ita suke kallo ba, su abin da suke nema radiyallahu anhum wa radu anhu. Zalika liman khashiya rabbahu. Yardan Allah ita ne hadafin su, ba maganan wai hatamiya ko maganar kaza ba. Amma idan mutum ya duba zai ga malamai da yawa sun yi da'awa na wannan hatimul auliya din. Akwai wannan malamin, subhanallah, shikenan in na tuna zan magana akan shi. Yana cewa bina hatamullahi alwilayati fantahat ilaina fala takuna laha liwali min ba'di. Akwai Sheikh Abdulrahim Ash-Shazali, wanda shine ya zama kaman mujaddadi na ɗariƙar Shazaliya. Bayan shi Abu Hassan Ali Ash-Shazali ya tafi, to shi tajdidinta yana cewa Wa bi sirri hatimil awliya'i Abil Hasan, ya ce zashajali ya Abul Wafalil Qasadi a cikin daliyarsa. Kaga shi ya nuna Imam Abu Hassan Ali Ashazali wanda yayi Izziya shine hatimul auliya a shi a fahimtar da ya kawo. Sheikh Bahauddin wanda yake shine mujaddadi na faidar ɗariƙar Rufa'iyya, Sheikh Bahauddin ya faɗi cewa anal hatimul wilayatul mutadalli, ni ne cikamakin wilaya abin nunawa fi samawatin murɓa halbar raƙi, haka ya faɗa a cikin littafinsa na ƙafiyarsa. Kaga shi ma fiye da awar wannan hatamiyya ɗin. A cikin Alfutuhatul Makiyya, gashi can wanda Imam Ibn al-Arabi yayi, ba wanda na faɗa ɗazu Ibn al-Arabi Attazi Ad-Damrawi almajirin Shehu Tijjani ba, wannan Ibn al-Arabi Muhyiddin Ibn al-Arabi wanda ya Futuhatul Makiyya yayi Ahkamul Qur'an. Ka san Ahkamul Qur'an biyu ko? Akwai na Jassas, akwai na Ibn al-Arabi. To shi Ibn al-Arabi wanda ya Ahkamul Qur'an ya yi Futuhatul Makiyya. A cikin Futuhatul Makiyya farko farko ma yana ganin ko mujalladi na biyu ko na ɗaya, farko farko in ka duba bai zai wuce shafi 50 ba, ko mujalladi na farko ko na biyu, na manta ko a ina na ga wannan, zaka ji inda yake cewa anal hatimul wilayatu duna shakka, ni ne cikamakin waliyai ga baki ɗaya babu shakka. Haka ya faɗa a ciki, ya ce kuma liwarsil Hashimi ma almasihi, saboda ni ne gadan annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, isar da saƙon, gadan ɗaukar addini da isar da shi yake hannuna, haka nan gadan isar da saƙon Annabi Isa yake hannuna. Haka ya faɗa cikin Futuhatul Makiyya. To duka waɗannan bayan Allah akwai wanda kake ganin yayi ƙarya a ciki? Babu wanda wallahi ya ƙarya cikin su. Sai dai hatamiyar kowa da yanda yake nufi. Hatamiyya tana iya yiwa hatimul anbiya'i, yanda manzon Allah ya zama hatimul anbiya, ai tinkan ai duniya dama shine. Har Allah ya duniyan dama shine ko? Har duniyan ta zo shine, har ya zo shine, har kuma ya tafi shine. Ta iya yiwa haka ne. Ta iya yiwa hatamiyyan nan ta wilaya hatamiyya ce ta zamanin. Da yawan malamai suna fassara maganar Sayyida Maryam, inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamina, sai suka ce nisa'il alamina na lokacin ita Sayyida Maryam ne. Wasu malamai sun ce haka. To saboda haka kaga kenan ta yiwu hatimul auliya na lokacin shi ne, rayayyun lokacin shi. A'a, ta yiwu ma hatimul auliya wani matsayi ne wanda ake kaiwa kaman gausiya ko ƙurbaniya ko wani abu. Ya sanya mutum ya duba, ina ganin a cikin littafin da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya rubuta, Tanbihul Askiya, shafi na ko 141 ko daga dai 140 zuwa 145, zaka ga inda Shehu Ibrahim yake magana akan wannan hatamiyya din da aka ba Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Shin hatamiyya ce hasa ko hatamiyya ce amma? In an ce hasa ce, to ta ma fi amma daraja, domin duk abin da aka ce ga keɓantacce ga gama gari, to keɓantacce ya fi gama gari daraja. Shi sa Allah ya yi wani abu aka yi shiru, to ya shafi annabi, ya shafe mu. Amma in na annabi ne shi kadai, sai Allah ya ce halisatan laka min dunil mu'minina, wannan naka ne hasatan, babu mu'minai. Shi sanya shi Ibrahim da ya tashi shi fassara wannan maganan hatamiyya din, fassarar da ya mata tana da bambanci da yanayin yadda aka ɗauka. Ya ce Muhammadu Bital Futuhati Sayyidin wa hatimu silkin rusuli hatiman muqaddama. Kaga shi ya kawo manzon Allah a matsayin cikamaki na annabawa, ba a matsayin ado na zainul anbiya'i ba, ba a matsayin sil na tambari na kan sarki na annabawa ba. Haka shi Ibrahim ya kawo. Amma kuma wani guri in ka zaka ya ce bihi nala kullul anbiya'i manalahum bihi zinatul hadarati wa qir wa azima. Kaga dai manzon Allah adan ne na annabawa, ado ne na halara, kuma cikamaki na annabawa. Saboda haka su bayan Allah ba ruwansu da wannan. Mu ne muke neman a ce ka kai kaza, ka yi kaza, kana da kaza. Amma wanda ya kai Baya buƙatar irin wannan. Saboda haka manzon Allah ya kai dukkan wani matsayi, ya kai ƙarshen ma kowane irin matsayin, sallallahu alaihi wa sallama. To malam ya ce li Ahmad wal ihsani fil qawli wal amali. Ma'ana laqad qasama Allahu siyadata fil azal. Allah ya ba da matsayi, ya raba matsayi tun azal ya ba annabi. To da ya ba annabi, me ya bashi? Ai ya ba annabi li Ahmad, ga annabi Ahmadu sallallahu alaihi wasallama. Shi wal ihsani, Allah ya bashi kyautatawa fil qawli, a gurin furuci, wal amali, da gurin aiki. To nan ne ake samun bambanci ai ko? Za a samu mutum ya ta faɗin abu, amma a aikin haka ne? Za ka samu mutum yana aikatawa ba tare da ya faɗa ba. Misali yanzu kamar irin su Malam Habibi, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya ƙara mana albarkacinsa. Duk wanda yake almajirin gidan Shehu Malam Habibi zai gaya maka wannan. Iya tashin ka da daddare sai ka ji tarin shi a ɗaki ko gyaran muryar shi. Tun yana sallah a tsaye, tsufa ya kai bai iya sallah a tsaye sai a zaune, amma ba a huta ba. Tun yana zuwa wazifa ya fita ya dawo har ya zama na ba iya fita, amma ba a bata ba. Carbi, wannan carbi wanda liman Habibi Allah ya ƙara masa yadda ya ƙarar da shi, ba ko ya tsinke ba. A'a, yana ja yana ja ɗan carbin ya siɗe, ya kai cewa ba za a iya abin nan ba, ya tsinke, a sake tsinkawa, a ɗura wani, a ƙara wannan. Ba wanda zai ce maka ga iyakacin carbi wanda shi Malam Habibi ya lalata su ko ya gyara su saboda tsabar ja na carbi. Alƙur'ani haka, in an shekara uku huɗu za a sake fanso mai alƙur'ani, saboda alƙur'ani irin namu wanda ake ɗiba na warshu, yawan karantawa takardar ta yi taushi har ba za ta riƙu ba, sai an ƙara fanso wani. Aikin fa kenan, hidimar kenan, ba dare ba rana. Kana so ka bi tafarkin su, ba ka da aiki sai hasadar da Allah, ni'imar da Allah ya ma wasu. Ba ka da aiki sai aibata waɗanda Allah ya yarda da su ma kai baka sani ba. Ai ba magana ɗariƙa kenan. In dai ba tazkiyatin nafs, to kama ajiye ɗariƙa ka batta. Dan ita asalin ɗariƙa ita ce tazkiyatin nafs, al-ihsan kenan. Shehu Ibrahim a cikin Sirrul Akbar yana cewa dalilin da Allah ya sa ake kiran tasawuf da al-ihsan, ma'ana komai ka kyautata mishi zato, ba abin da ba za ka kyauta mishi zato ba. Misali, hadisin nan da ake kawowa cewa wata karuwa ta shayar da kare ruwa ta shiga aljanna. An ce maka karuwa ta shayar da kare ruwa ta shiga aljanna. To kai a babin fassara kawai haka za ka karanta ko karuwa. Don aka ce maka ɓarawo, kaga kenan yana kan ɓarawo satar bai daina ba. To amma in ka duba a babin ihsani sai ka ce wata tsohuwar da da ta yi karuwanci. Babin ihsani kenan. Tunda har aka kawo ta a misali, aka kawo aikin alherinta, aka kawo sakamakonta, to sai ka ɗauke ta da daga wannan muƙamin tuhumi. Ka zarge ta a kuma babu. Shi ya sanya ma za ka ga da yawan bayan Allah idan suka zo, ina ganin ko Imam Badruddin ne nake gani na manta a wani rubutu, yake cewa bai ma kamata in ka zo ka ce wata karuwa ta shayar da kare ruwa ta shiga aljanna ba. Ai tunda ta shiga aljanna magana karuwanci ba shi. Ya kamata ka ce wata baiwar Allah da ta yi saɓo a lokacin rayuwarta, a ƙarshen rayuwarta ta zo tana jin ƙishi, ta sha ruwa, ta tadda kare yana jin ƙishi, shi ma ta shayar da shi ruwa, Allah ya yafe mata laifinta na baya, ta shiga aljanna, ba sai ka ambata ba. An gane Hausa ai. Shi ya sanya sai da Maryam salamullahi alaiha kaji ta ce walam yamsasni basharun walam aku bagiya. Ma'ana sai da ta fara kora laifi ga duk wani ɗan garin sannan ta kare kanta. Su sufaye wasu suke kallo su kare ba kansu ba. Inda kansu ne da duk muƙamin da suka kai na wulaya, duk muƙamin da suka kai na liƙa'i da manzon Allah, ai ba za su gaya maka ba.
Da Shehu Tijjani sai zo ce to ga ɗariƙar da nabi, kai isa gifari 100, kai salatul fati 100, kai la ilaha illallah 100, ana sai kama bakin shi shiru, sai ba 'ya'yan shi kawai. Amma me yasa yake baka? Saboda kai ana neman kai ma ka shiryu. Su sufaye kullum abin da suke nema ka bi daidai ba ka ɓata ba. Shi san ya kaji ta ce walam yamsasni basharun walam aku bakiya, ba wani mutum da ya taɓa taɓa ni. Bata ce kuma walam yamsasni rajulun ba. Aka ce shi ma dalili saboda shi mala'ika Jibrilu fata masalalaha basharan, Allah ya ce ne fata masalalaha basharan, bai ce fata masalalaha rajulun sauyiya ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma ita sai da Maryam a kallon shi da ta yi ta ga mutum mai cika, mai kamala, mai haiba. Ta yiwu ya ga wani mutum kamun ya zo inda take. To idan ya ga wani mutum ta ce wa lam yamsasni basharun, yana iya cewa to wani kila ya mata wani abu ba daidai ba, a je a kama wannan a mai wani abu. Sai ta kore gaba ɗaya ta ce wa lam yamsasni basharun, bata ce rajulun ba. Ya kamata in mutum zai karanta Alƙur'ani a ringa karanta Alƙur'ani bidikka sosai, kuma a buɗe zuciya a shi gaskiya. An gane Hausa? To saboda haka shi manzon Allah li Ahmadi, shi manzon Allah Ahmadu wal ihsani, da dukkan wani kyautatawa Allah ya bashi fil qauli a gurin furci, wal amal da gurin aiki. Duk inda annabi ya faɗa bu iya adalci kenan. Duk inda annabi ya faɗa bu iya adalci kenan. Akwai wanda daga cikin kafiran Maka bayan ya musulunta sai yake cewa wallahi abin da ya sa kawai shi ya nazari ya musulunta shine tun da suke a Maka manzon Allah ko tuntuɓan harshe na yama wani ƙarya ko ya faɗi adadi bai taɓa yi ba. Mutane nawa suka wuce nan, ya san huɗu ne misali, sai ce mutane biyar ne, a afuwan mutum huɗu ne, annabi bai taɓa haka ba. Ya ma yi kuskuren harshe akan faɗan gaskiya bai taɓa yi ba. Haka nan a gurin amal, gurin aiki bai taɓa ba. Duk abin da manzon Allah ya yi na aiki, Allah sawabi yake yinsa. To fa lillahi, shi fa manzon Allah dan Allah ne ma asda, duk abin da kaga yayi to yayi ne lillahi domin Allah. Duk abin da ka gani Allah ya bashi to yayi ne dan Allah. Walillahi ma bazal, kuma duk abin da ga annabi ya bayar dan Allah yayi. Bai taɓa yin wani abu dan a gode mishi ba. A bai taɓa yi ba. Allah ya ce a gode, la in shakartum la azidannakum. Kuma Allah ya ce wani guri wa qalilun min ibadiy shakur. Allah na son a gode, amma shi annabi duk abin da yayi bai taɓa yin abu domin a ce an gode ba. Yassa sai da faɗi mata Zahara. Akwai aya ko? Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yud'imuna da'ama ala hubbihi miskina wa yatiman wa asira. Inna ma nudimukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shakura. Mu muna ciyar da ku dan Allah ne, ba ma neman godiya, ba ma neman sakamako. Mun yi dan Allah, an ya wuce. Dan Allah aka yi, an ya wuce. Kuma a kowane lokaci za ka samu akwai bayin Allahn da yanzu ba 'yan siyasa ake gani a ce a 'yan siyasa sun lalace sun yi kaza ba. To wallahi a cikin 'yan siyasa akwai mutumin da in ya maka wani abu wallahi bai san a faɗa. Ɗan siyasa ne. Mun je gaida gwamna Makarfi gaisuwa na barka da sallah da Anwar da Alami. Sai ina gaya mishi wani gida a nan Zaria da suke gaya min cewa tun da mai gidan ya rasu bai fasa kai musu abin da yake kai musu da sallah ba. A gaban ka aka kwano? Ya ce ma da Allah bar wannan magana ba komai, bai ma san a dawo da magana. Sai ya ɗauko wata magana daban domin a shafa wannan. Akwai mutane da yawa in sun yi wani abu, Alhaji Aminu nawa, wallahi ban san ko sau ɗari nawa ba, ban san ko sau nawa ba, wani abu zai taso ko na neman alfarma ko na kuɗi ya bani ya ce yin bawa na kaza, amma ka ce kai ya ce kaza. Akwai wani ɗan uwan matar shi ne, abokin wasan matar shi ne, ya rasu Allah ya ji kanshi. Sai ya nemi wata alfarma, abun ba zai yiwu ba, sai ya ce ka ce mishi wannan ba zai yiwu ba, amma ka tambaye shi nawa yake buƙata. Sai na tambayi wannan na ce mishi ga abin da ya faru, ya ce wallahi ɗan shi ne bai da lafiya, za a kai shi asibiti, za a mai aiki, ina ganin ko a London ne ko a ina ne na manta. Nawa ne kuɗin ya faɗa? Sai ya bani kuɗin ya ce amma ka gaya mishi Kan na ji magana a gurin Hauwa, ba sai ya gaya mata ba. Na mushi ne domin ya biya buƙatar shi, da Allah ya rufe bakin shi. Ni ne na gaya mata, na ce mata ga abin da oga ya yi, amma ya ce shi kada ya gaya miki. To ni kuma ina ganin abin alheri tun da ke ce sila, ya kamata ki sani, amma kar ki gaya mishi. Wani lokaci ni in muna tare zan tada maganar dan ki ji da bakina a gaban shi ki mai godiya. Akwai bayan Allah da yawa da su duk abin da za su maka, wallahi ba su maka ce ka gode, ba su so, ba sa son ka faɗa, saboda domin Allah suka yi. Duk abin da kaga ana yi ana neman ai terere. Ran nan na ga shake su san barga cikin yana faɗa wannan azumin da ya wuce, bai nan ya tafiya, wai wani ɗan siyasa ya aiko da buhun shinkafa ɗaya gidan shi, shinkafa bai a Hausa. ‘Ya'yan shi sun zo suka ce to malam bai nan za su ansa, sai ya ce to wai sai an ɗauki hoton sanda za su ansa. Sai ‘ya'yan suka ce a to gaskiya ba za mu abun nan ba. Suka kira malam, ya ce ku ƙyale mishi buhun shi ya ɗauka. Kuma a lokacin shi malam sun barga cikin, duk wanda ya san malam sun barga cikin ya san shi mutum ne mai yawan alheri. Ni ɗan Tudun Wada ne. A Tudun Wada na san akalla mutum uku ko huɗu wanda ya siya mota ya ba su kyauta. Ka san malamin addini da yawanci malamai an san su dan an ba su ne su zuba aljihunsu. To shi in an ya samu ta wata hanya daban zai kuma zo ya bayar. A shekarar ya ba da buhun shinkafa fiye da 100 fa. Wai amma an ka bai buhun shinkafa ya Hausa, wai sai an ɗauki hoto. Ba dan Allah ba kenan. To su bayan Allah komai nasu suna yin shi ne domin Allah. Saboda ka falillahi ma azda walillahi ma bazal. Duk abin da Allah ya ba annabi don Allah, Allah ya ba annabi, kuma annabi ya ansa daga gurin Allah ya bayar domin Allah. Simalul yatama, shi manzon Allah ba shi da wani aiki banda kare martabar marayu. A cikin wani baiti na Sayyidina Abu Talib da yawa manzon Allah yana cewa simalul yatama ismatul lil aramil. Shi manzon Allah tun yana ƙarami ba shi da aiki sai ya tare ma marayu fara. Yana ɗan shekara 7 ya ga ɗan shekara 5 zai yi faɗa da ɗan shekara 3 maraya, zai hana, ya kare mishi, ya tare mishi faɗa. Wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsakanin shekara 12 zuwa shekara 17. Sai ya dawo gida. Sai na Abu Talib ya gan shi kanshi da ƙasa kamar irin na taɓo haka. Ya ce, a Muhammadu, ina ka je ka ɓata kanka haka da ƙasa? Sai ya ce, wallahi ya babana, na ga wata tsohuwa ko kuma dattijiya ko wata gajiyayya da ɗanta maraya suna tada ginin ɗakinsu. Saboda haka ni kuma sai na ga baka aike ni ba, baka sa ni wani aiki ba, kuma baka buƙata ta yanzu, baka jima da fara bacci ba, sai na ga zan iya taimakon su. Saboda haka sai na tsaya na gama musu ginin ɗakin gabaki ɗaya. Na barsa na ce in na zo zan gaya maka gobe in kai izini sai in je a yi musu jinkan da za a rufe ɗakin. Manzon Allah fa kenan sallallahu alaihi wasallama yana shekara 12 ba shi da aiki banda taimakon marayu. Yanzu mu kalla, haka muke yi? Marayun da suke kusa da mu haka muke kyautata musu? Marayun da suke nesa da mu haka muke kyautata musu? Akwai wani guri a Malam Hamid, kai da yake kana yawo, na san ko na faɗa Malam Bayar kila ba zai sani ba, ana ce mishi Bettery Home, gidan marayu na tukur-tukur. In ka bi Malam Muhammad ka wuce gidan Alhaji Tsawo Abdullahi, kamun ka je titin da zaka tsallaka ƙofar Kibo, daga hannunka na dama akwai gidan nakasassu, akwai gidan marayu. To wannan Bettery Home din, shugaban gurin ko kuma shugaba kamar patron na gurin wanda shi ke lura da al'amuran gurin, babanmu ne a Tudun Wada, Alhaji Jibo, Allah ya mishi rahama, ya rasu. Ga gidansu ba nisa da gidansu na Madasambo, a gidan yaye su na Madasambo, haka ne, ba gidansu na Madasambo ba. Bayan ya rasu, ya yi rashin lafiya, sai da ya rasu aka ga ashe akwai kuɗi nashi da kuɗin da ya ansa daga gurin mutane na gudunmawa ya tattara ya ban marayu. Ba a sani ba ma, sai da ya daɗe da rasuwa an zo ana duba takardu ne, sannan aka ga cewa ashe ga wannan ɗimbin kuɗi da ya bari na ciyar da marayu da makarantunsu da lafiyarsu. Ba wuce sati ba muke magana da madakin Zazzau ke gaya min wannan magana. Wannan su ne ya kamata a yi koyi da su. Kowa ya san Alhaji a Tudun Wada.
Ba shi da wani abu da zaka ce ga wani plaza nashi, ga wani gida nashi, ga wani kaza nashi, amma yana ƙoƙari ya kare haƙƙin marayu. To abin da ya kamata mi koyi da shi kenan, ba tsaya ana magana akan mukami kaza, wane kaza, wannan wanda bai kai inda ake buƙatar ya kai ba shi ke irin wannan. Raka shi manzon Allah simalul yatama, ma'ana giyasul yatama, mai taimakon marayu ne. Mun karanta hadisin nan ai ba jima ba ko ana wa kafilul yatimi da hatani, da ni da mai rainan maraya ko mai taimakon maraya to tare za mu shiga aljanna. Wal masaki ne, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai taimakon miskinai ne. A Allah na magana da mun fi yaumin zi masgaba, ci yadda miskini musamman a lokacin yunwa, a lokacin wahala. Wannan lokacin yanzu da muke ciki lokacin yunwa ne da wahala. Yanzu ruwa ya faɗi, mutanen ƴan uwanmu da yawa da suke ƙauye suna shirin su noma. Abincin da suke da shi tilas su ɗibi wani su siyar don su siya taki, tilas su ɗebi wani su siyar don su siya maganin ƙwari, tilas su ɗauki wani su siyar don su siya iri. To a wannan lokacin ya kamata a yawaita taimako. Wallahi malam da akwai sata ansa da zan ba 'yan siyasa da za su yi, mutum ya duba ya samu marayu 100 ne, 200, 300, yanda zai iya, ya duba ya ga matalauta waɗanda suke zuwa su yi noma da ƙarfinsu, ya duba ya ga waɗanda suke asibiti ba su da lafiya, wani ciwo ya kama su ba kuɗin magani, ya yi musu wani abu tsakanin shi da su, ba na ɗaukar hoto ba. Ya taimaki marayun ko ya sa wani ya musu, ya taimaki marasa lafiyan ko ya sa wani ya musu, ya taimaki matalautan ko ya sa wani ya musu. Ba uku ba kenan? Wallahi ya gama wannan ya roki Allah ya ce Allah ina neman mukami iri kaza, Allah kamun, wallahi Allah zai bai. Mun karanta matar manzon Allah Ummul Mu'minin Aisha tana cewa bata taɓa roƙon Allah dan abin da ta yi ma wani maraya ko ta yi tawassuli da shi ba, ba ce sai Allah ya biya mata. Ya kamata mu kiyayi zaluntan marayu da taushe waɗanda suke miskinai. Yau abin da yake ƙara sa ka ga yawancin mutane a gwamnati a samu kuɗi a tara dukiya, ana barin gwamnati sai ga mutum ya koma kaman wani ɗan gudun hijira. Saboda haƙƙin marayu, haƙƙin miskinai ba a taimakon su. Wa yamna'una al-ma'un, hana taimako ba shi da amfani. Saboda shi manzon Allah mai taimakon marayu ne, mai taimakon miskinai ne. Lam yazal, kuma annabi bai gushe ba, lahum ga marayu da miskinai, annabi bai gushe ba, inda hu a gurin shi annabi shine gare su zillun, shine inuwarsu. In gari ya musu zafi, ina za su samu sauƙi? Gurin annabi. Warifin annabi ne ɗanyen ganye a gurinsu. Ka san ɗanyen ganye ana cewa shi ba ƙaya ba ka yanke yatsun mutum, saboda ɗanyen ganye taushi ne gare shi. Yawwa, ko za ma a iya ci ko kamar yadda ake shan irin gatsi ka da sauransa da irin wannan. Saboda haka warifin shi manzon Allah koren ganye ne a gurin marayu, wa gayyisu kuma shine mai taimakon su, shine mafakar su, shine madafar su, sallallahu alaihi wasallama. Shi ya sanya wani baiti na sarkin Tambuwal Malam Muhammadu Buhari, akwai wani kasida da yayi, ina ganin baitukan za su kai ko sun kai 90 ne da biyu nake gani, kamar 92 ne adadin suna Muhammadu. Yana cewa a cikin waƙen, yana cewa li Ahmadu fadlul la tu'addu wa la tuhsa. Shi annabi yana da falala ba za ta kirgu ba, ba za ta kidayantu ba. Ta'addu da tuhsa duk kusan ɗaya ne, amma tu'addu shine ka ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, kaza. To tuhsa kuma ka kiyaye ka ce eh lallai kaza din ne. To shi annabi falalolinsa ba za su kirgu ba, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sala an hawa duniya a qada salwata. Sala annabi ya yanke an hawa duniya daga san zuciya na duniya a qada salwatan, yankewa ta ƙarshe. Wasu kuma su ce salwatin in kai kisra to yankewa na ƙoshi. Ma'ana in annabi ya ba da abu to ya bayar a ya ƙoshi ne, bai waigawa. In ka zo bakin masallaci ka tarar da randa, ka tarar da moɗa, kana jin ƙishi, ka buɗe randa ka ga ruwa cike maƙil, an jefa sanya, ruwan yana daɗi, ka ɗauka ka sha, ka sha, ka ƙoshi. Idan ka rufe ka tafi, Kana tunanin wanda zai zo sha, ina ruwanka da shi? To haka manzon Allah in yayi kyauta, to yana yanke duniya yankewa na wadatuwa. Haka kuma ake so kai ma ka yi. Idan za ka yi kyauta, ka tabbatar ka yanke ta daga zuciyarka, ka tabbatar ka yi don Allah, ka kau da kai kawai shikenan. Allah kake neman sakamako. Inna ma nudaimukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shakura. Saboda haka fa adraka min maulahu, sai annabi ya riski arfa'a huduwatin, mafi ɗaukakan martaba, mafi ɗaukakan daraja, min maulahu, daga gurin Allah. Saboda wannan abin da yake yi na ciyar da marayu da na ciyar da miskinai da kuma yin abu wanda zai maka ya amfane ka, ba wanda zai maka ba zai amfane ka ba. Walan ma tajalla, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, walan ma tajalla lil wara nuru qudwatin, walan ma yayin da nuru qudwatin, hasken shugabanci, tajalla ya bayyana, lilwara a gurin talikai, to sawa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tare fi nuri halwatin, a gurin hasken keɓantuwa, qabla nurul wahayi, kamun hasken wahayi ya zo mishi. Sai annabi ya yanke daga gurin mutane ya koma yana keɓewa a cikin garul Hira. Ko a yanzu, daga cikin zama lafiyanka, ka kiyaye zama da mutane da yawa. Ka samu wani lokaci da zaka zauna, ko baka bacci ko baka komai, ka zauna ka natsu ma kawai. Ba ka kunna TV ba, ba kana danna waya ba, ba kana komai ba, ka zauna kawai ka kunna karatun Alkur'ani kana saurare. Wannan natsuwar ba karaman natsuwa ba ce. Kuma mutum ya kwatanta, za ka ji daɗin da baka taɓa jin irin shi ba. Ni na san akwai wani babban mutum, ɗansa yana shaye-shayen wasu abubuwa haka. To wani tudu wani gangare, sai suka haɗu da wani daga cikin 'ya'yan shi Ibrahim radiyallahu anhu, Shehu Ahmad Tijani Inyas. Sai mun shi akar makan lahu, ga ɗana, ga abin da yake, ga abin da yake, amma kullum aka yi magana zai kuka ya ce bai so abin, kamar dole ne. Yana da wani daɗi da yake ji in ya sha, in bai sha ba bai jin daɗin. Sai Shehu Ahmad Tijani ce mishi, ba abu ne mai sauƙi. Yanzu abin da za ka yi, tunda har yana so ya bari shi ma, ka samu wani lokaci ka ce mai lokacin da ya ji yana son sha, a kunna mai karatun Alƙur'ani ya natsu shi kaɗai, ba TV ba komai, in Allah da zai bari. Kaman wasa ana sa mai karatun Alƙur'ani, ana sa mai, ana sa mai, shikenan. Sai ga duk sanda aka sa karatun sai ya ji daɗin da yake ji in ya sha wancan abu. Sarauniyar Ingila da ta rasu, Queen Elizabeth, gab da rasuwanta ta shiga wani yanayi na damuwa. Rayuwa ta zo mata ƙarshe, aka yi ta samun matsaloli tsakanin 'yan gidan sarauta da wannan da wannan da abubuwa ne. Wata ran tana tafiya a cikin London, a wurin East London tana tafiya, kawai sai ta ji karatun Alkur'ani daga wani wuri haka, tunda ba a sa loudspeaker kamar nan a shiga haƙƙin mutane a yi kaza, a yi ba a haka. Amma lokacin da ta fito, Allah ya sa ta ji sautin. Ta yiwu a ce sun yi kuskure sun ƙara, ko kuma akwai lokacin da ake ƙarawa ne, Allahu alam, amma dai ta ji. Sai ta ce mu direbanta a ɗauki adres ɗin wannan gurin. Suka tafi. Bayan an isa gida, ta ce a nemo shugaban wannan institute. Aka nemo shi. Shi ai ta ji wani karatu lokaci kaza, rana kaza da ƙarfe kaza. Ke ya karatun Alƙur'ani na Sheikh wani. Akwai wani malami da aka yi, Sheikh Mustapha Ismail, ina ganin kaman ko ɗan Yemen ne ko ɗan Misra ne, na manta. Karatun shi a hankali yake, Sheikh Mustapha Ismail. Da ta ji wani karatun Alƙur'ani, ce eh, na wane ne. Ta ce ba ta taɓa jin wani abu da ta ji natsuwa a ranta tun da ta shiga wannan damuwar irin wannan ba. Akwai wani ciwo da Bature ke kira da suna depression. Mutum ya shiga damuwa, ba zai iya bacci ba, ba zai iya komi ba saboda wasu matsaloli. Ta ce a samo mata wannan, tana so ta ji. Duk lokacin da wannan abin ya taso mata, sai ta sa wannan karatun, sai ta ji ta natsu, hankalinta ya kwanta, sai ta ma farka ba ta ma san ta yi bacci awa kaza ba. Alƙur'ani fa kenan. So da ka Alƙur'ani waraka ne, magani ne. So da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya koma ya jibinci haske na keɓewa bigari hirayin, a wannan kogon na gari Hira, mufradan, ko manzon Allah yana kaɗaituwa ne shi kaɗai, ya tahannasu, ma'ana ya ta'abbadu, yana keɓewa yana ibada zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Bihi, malam ya ce da annabi ne, fattadih, Da shi za ka yi koyi. Duk wani abu in aka ce maka annabi yayi, kakka raba ɗaya biyu, hanyar shirya ce, hanyar rahama ne, hanyar dace ne. Fa huwa nabiyu, shine annabi al-mutahharu, wanda ke tsarkakewa. Dan da yawa sukan kasa gane bambanci da at-tahiru da al-mutahhiru. Ko mu a fiqhu tun a ahalari ana ce mana a ruwa wanda za a yi ibada da shi shine at-tahirul mutahhiru, ko mai tsarki mai tsarkakewa, ko kuma at-tahiru al-mutahhiru da gairihi, mai tsarki shi ga kan kanshi, mai tsarkakewa ga wani shi. To shi ya sanya ayan nan la yamassuhu illa al-mutahharuna, ba ana nufin masu tsarki wai mutane masu alwala ba, mutahharuna masu tsarkakewa, Ahlul Baiti kenan, su ne mutahharuna din ai. To saboda haka a nan fa huwa nabiyyu, shi annabi al-mutahharu mai tsarkakewa ne. Menene annabi bai tsarkake ba a duniya? Duk yamutsin duniya da ya zo ya tara sallallahu alaihi wasallama, sai da manzon Allah ya tsarkake duniya ga baki ɗaya. Ta halla anid duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya rabu da duniya, ya bar duniya, ya sallami duniya, ya wofantar da duniya, ba duniya a idan shi baki ɗaya. Amma da ba duniya a gurin shi sai me? Lima huwa akbaru, sai ya nufi abin da yake yafi duniya girma. Mata'ud duniya qalil, ko jin daɗin duniya ɗan ƙanƙani ne. Idan kana jin daɗin duniya, sanda kake tsakiyar jin daɗin, to sai ka kalla shekarunka nawa, tsawon wani lokaci za ka kana wannan jin daɗin. Sannan wannan jin daɗin jin daɗi ne tabbatacce ko jin daɗi ne mai yankewa? In dai na mulki ne, shekaru ne za ka bari. Ko da ka hau da juyin mulki ne irin na lokacin soja, kana zaman zaman ka zaka ji an ce shugaban ƙasa ya cire ka da gwamna. In kuma ka hau na siyasa ne, shekara 8 ne zaka gama ka sauka. To kaga a nan me ya kamata ka yi? Sai kai tunanin abin da yake tabbatacce, ka nemi asharaful mu'abbad, ɗaukaka dawwamammiya. Shi sanya babban daɗin aljanna, Imam Ali aminci Allah tabbata gare shi ya ce daɗin aljanna, babban daɗin shine abu biyu: akwai annaba aljanna, kuma daɗin bai karewa. Da ba annaba aljanna, ko kuma da daɗin yana karewa, to me na daɗi? Ai babu daɗi. Amma halidi na fiya abadan ne. Allah ya sa muna ciki. Wa aqbala, sai manzan Allah ya fuskanci yabgi yana neman alhaƙa, gaskiya, wal kullu, a lokacin da dukkan mutane mudbiru sun juya ma gaskiyan baya. An juya ma gaskiya baya, amma a lokacin shi manzan Allah sai ya koma gaskiyar yake nema, ita yake yi, ita yake aikatawa. Lokacin da duk aka juya ma gaskiya baya, kaga Allah ya baka akanta, to ba dabara ka ba ne. Iza jaa nasrullahi wal fatah wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan, to kaka ce a'a, ai kiran ka ne, mutane na fahimta, ai mutane yanzu suna sauraro, in an ce zan yi jawabi guri kaza mutane za a zo. A'a, kakka ɗauka kai ne, ba kai ba ne. Fasabbih bihamdi rabbika, kayi tasbihi ka gode ma Ubangijinka, wastaghfiru, kuma ka nemi gafaran Allah. Da ka ji haka a zuciyarka sai ka ce astaghfirullah, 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 ba daga guri na ba ne, innahu kana tawwaba. Saboda haka shi manzon Allah ya je wurin gaskiya lokacin da mutane suka juya ma gaskiyan baya. Sabitu manadil qalbi wal jawi akbaru. Sabitu, sai manzon Allah ya tabbata, manadil qalbi ma'ana mugulqul qalbi, ya kulle zuciyarsa, wani abu mummuna bai hanya, ba hanyar da zai iya shiga cikin zuciyar annabi. Wal jawu, a lokacin da yanayi ko kuma duniya a gabar duk ƙura ta tashi, komai ya buɗu-buɗu, wani ƙurar talauci, wani ƙurar ƙiyayya, wani ƙurar kaza, amma shi manzon Allah sai ya kulle zuciyarsa, ba wani dattin da ya isa cikin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka in dai kana so ka san waye annabi, kana so ka fahimci waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine malam ya ce karimun, shi manzon Allah mai karamci ne. Manalil kaffi, wanda tafin hannunsa manali mai yawan kyauta ne. Tafin hannun annabi mai yawan kyauta ne. Kyautar annabi lokacin da ba tsammani yake yi. Matarsa Ummul Mu'minin Maimuna take cewa mun sha muna zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana zaune sai manzon Allah sai ya tashi. Ce wani eh wance eh kira mun wani, ka kira shi sai ya ɗauka ce gashi je ka kai mu wani.
Gashi je ka kai mu wani. Ta ce manzon Allah ya ka annahu yuha ilayhi, yana kyauta ne kaman an mushi wahayin ya tashi ya kyauta. Yana zaune kawai ko manzon Allah ya tashi ya zauna, kira mai wani, kira shi, ce to ga wannan kai mu wani, ga wannan kai mu wani, ga wannan kai mu wani. Shine wanda yake manalil kafi, mai tafin hannu, mai yawan kyauta. Warraudu, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi sallama koren abu ko kuma danshi asasu ya zamana yayi tsauri, to shi lokacin yafi kyauta. Sanda ake talauci, to sannan yafi kyauta. Ka san wani malam in yana da shi zai bayar, amma in aka shiga cikin yanayin da babu sosai, shi ma sai ya dan matsana shi ko yawa. To shi manzon Allah sanda ake cikin babun, a sannan kuma yafi yin kyauta, ba bambanci a gurin shi. Sawa'un ladaihi man yudi'u wa man ya'si, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi san ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama komai in ana neman mafita, to babu inda za a samu mafita sai an je gurin manzon Allah. Tawajjaha, manzon Allah ya fuskanci lil uhra, ya fuskanci lahira ba duniya ba, bi akarabi wajhatin, da kuma fuskanta mafi karamci. Bai fuskanci lahira da wasa ba, ya fuskanci lahira da gaske da bauta. Ya tashi yana sallah. Matarsa Ummul mu'minin Aisha ta ce, ya Rasulullahi, wannan sallah da kake yi yawa, ka rage mana. Ba kai ba ne Allah ya ce inna fatana laka fatahan mubina yaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa kaza wa kaza? Sai ya ce, haba Aisha, afalam akuna abdan shakuran, ko kuma afala akuna abdan shakuran, dan me bazan zamanto bawa mai yawan godiya ba? Tunda Allah ya mun haka, to ni kuma sai na gode. Bahaushe yana cewa yaba kyauta tukunci. Idan an maka muhimmiyar kyauta, to kai tukunci akai. Wani lokacin ma tukuicin yana fin kyautar tsada. Kwarai kuwa, amma kyautar zaka kalla waye maka, daga ina ne, sai ka san wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa qad najjaha dunya bi azjar nujhatin, wa qad haqiqa najjaha dunya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar da mutane daga duniya, kuma shi ya yanke duniyar gaba ɗaya bi azjar nujhatin, da mafi kin yankewa. Yanke wanda ba wai yayi dan an matsa mai ba ne, shine baya buƙatar duniyan gabaki ɗaya. Wa fi wajehi, a fuskar annabi, amta'ul zuhatun, akwai jin daɗi na tsarkakuwa lil aini, ga ido, wanda ba a taɓa ganin irin shi ba. In kaga fuskar annabi, to yadda ka san an yanko wani haske na farin wata an sa a kumatunsa, ko ina za ga kawai annuri ne, sallallahu alaihi wasallama. Suqubu sanahu, shi hasken nan da manzon Allah ya hura wutarsa, wannan lam yada laila shubhatin, bai taɓa barin duhun dare ya ci gaba ba. In kaga annabi, to duhun dare ya ƙare. In kaga annabi, to duhun bata ya ƙare. In kaga annabi, to duhun talauci ya ƙare. Wannan hasken da annabi ya rura wutar, ya kunna wutar, to bata buce ba, kuma ba za ta buce ba, sallallahu alaihi wasallama. In ana ruɗu, to gurin annabi ake zuwa a samu hanya madaidaiciya. Haka ne ko? Fagan nubiha sahi wa gisal mugayyisi. Faqad haqiqa nubiha sahi, annabi ya tunatar da ko ya farkar da ko ya faɗakar da wanda ya shagala ya bi duniya. Wa gisal mugawwisi, kuma ya taimaki wanda yake neman taimako a san da yake neman taimakon. Manzon Allah kenan, sallallahu alaihi wa sallama. Na ganin sai mu tsaya nan ko sai mu tashi akan afa insha Allah. Amin amin. Gashi muna karewa, ruwan sama ya zo. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu, abin da muka yi daidai a karatunmu Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wannan hali da ake ciki a wannan ƙasa namu na wannan sace-sacen mutane da abin da ya taso yanzu na zuwa ƙauyuka da yawa, na ga akwai garin ɗan gulbi, ina ganin yana wace ƙaramar hukuma ne, ko Gwadabawa ne ko a ina ne a jihar Sokoto. Ana hidiman sallan nan, wallahi an je an kashe mutane, an sace mutane, an ƙona dukiyar mutane. Muna roƙon Allah, waɗanda suke da hannu a wannan al'amari, Allah ba su fi ƙarfinka ba. Allah ka rusa su, ka kawo mana ƙarshen su. Mu kuma al'umma, Allah ka farkar da mu, mu gane cewa lallai mafita tana gurin Allah, sannan kuma mu ne sanadin mafita. Mu bi inda ya kamata, mu taimaki wanda ya kamata, mu aikata abin da ya kamata a san da ya kamata. Allah ya dacar da mu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma ughliq wa la lima sabaqa nasr bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'ana. Alhamdulillah. Allah ya dace da mu.